الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه, صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأزواجه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم التناد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da arzikin hallara wannan majalisi mai albarka da muke karatun Alkur'ani mai tsarki tare da fassara kan fahimtar magabata. Majalisin da ke wannan masallaci na Juma'a na tunawa da malaminmu na sunna a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama. Masallacin da yake nan unguwar Kasuwar Kaji a cikin garin Azare, karamar hukumar Katagum, jihar Bauchi, Najeriya. Yau muna majalisi na 15, kuma an sha ruwa na 15 a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadan. Shekarar hijira 1446, wanda ya dace da 15 ga watan uku, miladiya shekara 2000 da shekara 25. Muna karatu a cikin suratu Ibrahim alaihi salam. A cikin wannan sura jiya mun yi karatu a cikin aya ta 31 muka tsaya. Insha Allah ta'ala za mu ɗora cikin wannan aya zuwa yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu iko. Gabanin nan akwai takardu na neman addu'o'i. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shiga lamarin dukkan mabukata, ya biya musu bukatunsu na alkhairi duniya da lahira. Allah ya biya mana bukatunmu baki ɗaya. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Wanda suke da damuwoyi na rayuwa Allah ta'ala ka sauƙaƙe musu. Masu matsaloli na zamantakewar aure Allah ka daidaita musu. Waɗanda suke da buƙata a cikin ayyukansu da sana'o'insu da kasuwancinsu Allah ta'ala ka shiga lamuransu. Allah ka gafarta mana, ka yi mana afuwa. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ta'ala ka gafarta musu, ka ji kayinsu. Sannan akwai takardu na tambayoyi kamar yadda aka saba. Wannan ya ce yau da azahar yana alwala sai abokinsa ya sa shi dariya yana kurkurar baki sai ruwan ya wuce, ya matsayin azuminsa? To gaskiya ba daidai ba ne lokacin da kake alwala ɗin ku dinga wasa har ka yi dariyar da za ta sa ruwa ya yi rinjaye ya wuce bakinka. Ai kaga kurkurar bakin ibada ce, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kana azumi ka seseta, wa balik filistin shaƙi illa an takuna sa'ima. Kurkurar baki ka yi shi matuƙa, sai dai in azumi kake yi sai ka yi shi ɗan dadai saboda kar ya ƙwace ya wuce. To kai da aka yi maka wannan ladabi, amma kuma ka shiga wani wasa da dariya kana kurkurar baki, wannan kuskure. Yana da kyau mu zama a addini, mu zama jajirtattu. Shi kansa kana alwala kana shekewa da dariyar alama ce ta, wato alama ce ta rauni. Tunda kana cikin aiki irin wannan na ibada ya kamata ka zama jad. Wannan mai yiwa irin wannan abokin naka ya iya sa ka dariya ma kana sallah, irin wannan wasan naku. To ba daidai ba ne gaskiya. To matuƙar kamar yadda ka faɗa ɗin haka ne, ruwa ne ya fi ƙarfin ka yi rinjaye ya wuce, to wannan galaba ce, azumi bai karye ba, sai dai ka kiyaye faruwar hakan nan gaba. Mace ce wannan ta ce ita ce suke tare da kakarta uwar ubanta, kuma uban ya faɗi ya rasu, Kuma bata san ta ba su abunta ba. To shin idan suka ga kayanta suka ɗauka sun yi sata? Ƙwarai kuwa, kun yi sata. A wani dalili ba ku yi sata ba? Kun yi sata, ba daidai ba ne ba. Kuma rashin daidai ɗin ya taso daga kwaɗayinku. Daga lokacin da ka fara ganin cewa wanda bai baka kayansa ba ya maka laifi, daga wannan lokacin ka dasa wa kanka alamar tambaya. Wato kai kwaɗayayye ne kenan. Domin in ba kwaɗayi ba, mai zai sa ka ga laifin wanda bai baka kayansa ba? Kayansa ne ba. Ka yi adalci a cikin wannan al'amarin, kayansa ne. Ba ka da hakki kuma a ciki, ba dako ka masa ba, ba kuma ɗora masa nauyinka aka yi ba cewa ya biya ka ko ya baka wani hakki. Hatta ciyar da kuma bai rataye a wuyanta ba a matsayinta na mace, ko tana da fan taɓa sama. Amma kuke ganin laifinta saboda bata ba ku kayanta ba, to ku ne masu kwaɗayi. To ku cire wannan kwaɗayin daga ranku, ku ɗauke kanku daga kayanta, daga kayan wani ma, ku yi amfani da iya naku, ku roƙi Allah Maɗaukakin sarki wadata muku zuciya. Idan Allah ya wadata maka zuciya, to kallonka zai takaita akan kayanka. Ba za ka damu da kayan wani ba, balle har ka ga laifin bai baka ba. Kuma irin wannan cuta ce wacce ba ku kaɗai ne kuke fama da ita ba. Da yawa ɗan adam yana fama da ita. Da yawa grudges, wato rayuwa ta haushin juna da ake yi, yana da alaƙa da wannan. Wane yana da shi bai mun ba, wane yana da hali bai taimake ni ba, wane na cancanci ya mun kaza bai mun ba. Sai mutum ya ƙulla wa kansa damuwa a cikin ransa saboda wai wani bai masa ba. Kuma wannan wanda zai makan, inda zai makan sai dai sadaka ko kyauta, ba hakki ba. To mu yi wa kanmu wannan tarbiyyar. Don Allah mu koyi wadatuwa da iya abin da muke da shi, mu koyi haƙuri da abin da ba a ba mu ba, ko mu taƙaita wa kanmu kwaɗayi domin mu zauna lafiya a nan gidan duniya, kuma mu gamu da Allah mu shiga hakkin kowa ba. Domin kwaɗayin shi yake jawo shiga hakkoki. Yanzu kuna tunanin kwa iya ɗauka, in kun ɗaukan kuma sata ne. Da ha'inci, da cin amana, da zamba cikin aminci, da cin naman wanda ake jin haushinsa bai bayar ɗin ba, duk yana cikin shiga hakki da kwaɗayi yake sa mutum ya faɗa. Ranar lahira a zo ana masa tambayoyi a kai. Ku yi haƙuri, ku roƙi Allah Maɗaukakin sarki kuma ya ba ku naku. Wannan yake cewa ya halatta mutum ya daina mu'amala da mutanen banza kamar masu bin maza, domin hakan zai iya ja masa zubar mutunci ko dan ya tsani mai halin. To ban gane ya halatta ba. Ce irin tambaya ce wannan cewa ya halatta. Ai ba zancen ya halatta ba ne, ya wajaba ne ai. Ai wajibi ne kauracewa mutumin banza. Wannan wajibi ne, baka ji mai ahalari ma cewa ya ce ba. Wala yajuzu lahu suhbatu fasikin wa yajibu hijranuhu. Malam mai ahalari ya ce baya halatta ga mukallafi yayi abota da fasiki, kuma wajibi ne ya kaurace masa. To dukkan wanda ya bayyana cewa shi fasiki ne, baya halatta kai hulɗa da shi, bai halatta ba ka ɗauke shi abokin hulɗa, balle har ka daga tambaya cewa ya halatta ka ƙaurace masa. Ai wajibi ne ma ka ƙaurace masa, saboda idan kana hulɗa da shi kana cikin hatsari guda biyu. Hatsari na farko shine akwai yiwuwar ka ɗosana daga bala'in da ya faɗa. Ko da a ce baka koya ba, idan baka kyamar laifin, wannan ma babbar musiba ce. Ko baka koya ba, sabawa da kai yasa baka kyamar laifin, to wannan ma babbar musiba ce. Sannan kuma Musiba ta biyu shine za ka zam abun tuhuma, tunda shi an san shi da fasikanci, kai kuma amininka ne, abokinka ne, to zai shafa maka kashin kaza, saboda zai zama kai ma ana tuhumarka, ba a da tabbas a kanka. Anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarani yaktadi. Karka tambayi mutum, tambayi abokinsa. Duk wani aboki to da abokinsa yake koyi. Innamal mar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalilu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum yana kan addinin badadinsa ne, yana kan addinin abokinsa ne. Dan haka kowannen ku sai ya duba ya ga da wa zai yi abota. Sai ya duba ya ga da wa zai yi abota. Don haka wajibi ne a kauracewa irin wannan mutumin. Wannan kuma ya ce ya halatta mutum ya ci ko ya sha ruwa a lokacin da ake kiran gama suhur, sannan yana neman addu'a. To Allah Maɗaukakin sarki ya biya maka buƙata ka ta alkhairi duniya da lahira. Amma tambayar cewa ya halatta mutum ya ci ko ya sha lokacin da ake kiran sallar gama suhur. Kun gane wannan tambayar? Kun sa akwai waɗanda har yanzu mutum da girmansa da wayansa, amma wayan irin na yara, ƙwaƙwalwar irin ta yara. Me yasa? Akwai waɗanda suke ganin ai lokacin da aka fara kiran sallah wanda za a yi asalatu, idan ba a ce as-salatu khairun minan nawmi ba, to kana da sauran dama. Kaga wannan wauta ce. Shi mai kiran sallah fa baya fara kiran sallar sai lokaci yayi yake fara kiran sallar. To amma kuma an fara kiran sallar ka zo kana jira wai sai an ce as-salatu, lokacin ne sai ka ce to shikenan an hana, an hana. Ba haka ba ne. Kiran sallar yana da alaka da lokaci ne. So da zarar lokacin tsaida cin abinci ya shiga, to shine sai a kira sallar. Idan baka san lokacin yayi ba, kake ci kake sha, sai ka tsauka ji an kwalla kiran sallah. Da jin an ce Allahu Akbar, kabbara farko ta kiran sallah, kuma kana da tabbacin kiran sallah a salatu ne, to yanzu ana tabbatar maka da cewa kana cin abinci ne bayan gari ya waye, kana shan ruwa ne bayan gari ya waye. Me ya kamata ka yi? Sai ka dakatar, sai ka tsayar. Amma tunda kuskure ne baka sani ba, sai ka ci gaba da azuminka. Amma ba za ka ci gaba da cin abinci ba, ba za ka ci gaba da sha ba, sai ka tsaya da iya abin da ka ci. Wanda yake bakinka za ka haɗiye ko za ka zubar, ka haɗiye shi, haɗiye shi. Amma wanda yake kwano ba shi, sai ka ci gaba da azuminka. Allah ya kiyaye. A wannan kuma yake cewa shin idan ƙasaru ta kama shi yana iya jinkirin sallah azhar idan la'asar ta sako kai ya haɗe su, ko kuma jinkirin sallar magariba zuwa isha'i? Ƙwarai kuwa, ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa azhar da la'asar a lokacin azhar, wanda ake cewa jam'u taqdim. Kuma ya tabbata ya haɗa magariba da isha a lokacin isha, wanda ake cewa jam'u ta'khir. Duka wannan jam'i ya tabbata a musulunci. Ana jam'u taqdim shine haɗa salloli biyu waɗanda suke sharin lokaci. Azhar da la'asar suna tarayyar lokaci, magariba isha suna tarayyar lokaci. Su ne kada ake iya haɗa su. Ba a haɗa asuba da azhar, duk da suna makautaka amma ba su yi tarayyar lokaci ba. Ba a haɗa la'asar da magariba, duk da suna makautaka amma ba su yi tarayyar lokaci ba. Ba a haɗa isha da asuba, duk da suna makautaka amma ba su yi tarayya a lokaci ba. Azahar da la'asar sun yi tarayya a lokaci, suna da waƙati mushtarak, suna da lokacin da ya haɗa su. Magariba da isha sun yi tarayya a lokaci, suna da lokaci mushtarak wanda ya haɗa su. An gane ko? To su ne kadai ake haɗawa. To matafiyi ya iya yayi sallar la'asar lokacin azahar. Idan yayi azahar ƙasaru ya sallame, Sai ya tashi ya kama sai ya yi la'asar da azahar ɗin. Sannan ya iya ya jinkirta la'asar azahar ɗin sai lokacin la'asar. Idan la'asar ta yi, to sai ya yi azahar ɗin raka'a biyu ya sallame, ya yi la'asar ɗin raka'a biyu ya sallame. Matafi yana da waɗannan damammakin. Sai dai inda zai yi la'akari da fiqhun jam'in sallah, to da sai ya dubi yanayi ne zai iya sa ya haɗa azahar da la'asar a lokacin azahar. Yanayi ne zai iya sa ya haɗa azahar da la'asar a lokacin la'asar. Misali, ya kama hanya yana tafiya, tafiya ta fara kankama ba ta yi nisa ba, zai ci kilomita kamar 300 ko 400 ko 500, bai fi kilomita 50 da wani abu ba sai azahar ta yi. To kaga maimakon ya tsaya a daidai wannan lokacin kuma yana hedin kilomita 300 da wani abu, gwamma ya rage tafiyar. Lokacin da la'asar ta yi, lokacin ya ci kilomita 200 da wani abu ko wani abu mai kama da haka, to sai ya fakin, sai ya haɗa azahar da la'asar, ya ci ƙarfin tafiyarsa. Amma inda a ce ya tashi da safe yana tafiya, sai azahar ta masa, ya yi nisa a tafiyarsa, to dalili zai iya sa ya tsaya, ko yana buƙatar ya yi fitsari, ya yi bawali, ko ya ci abinci, ko ya huta saboda gajiya, a ɗan motsa jiki, a ɗan ware jijiya. To kaga dama ce sai ya haɗa azahar ɗinsa da la'asar ɗinsa a lokacin azahar. To ya zama jam'u taqaddim ko jam'u ta'khir ɗin yana da alaka ne da maslaha, ba wai zaɓin mutum ne ganin damarsa kawai kowanne ba. Ya zama yana da alaka ne da maslaha. In yana da alaka da maslaha, wani yana da kyau. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa azahar da la'asar a filin Arafa a lokacin azahar, saboda maslaha ne, ya jawo la'asar, sai ya sallace ta lokacin azahar, saboda a lokacin ne za a fara tsayuwa Arafa, a lokacin ne za a fara addu'o'i. Kuma da ya tsaya ya kafu yana addu'a, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, bai daina addu'a ba sai da rana ta faɗi. Kaga inda an tsaya yin sallar la'asar da an katse kenan. Ma'ana kenan za ka yi azahar kai la'asar a lokacin azahar don ka samu isasshen lokaci da za ka yi ta addu'a har faɗuwar rana, ba abin da zai tsayar da kai. Kaga maslaha ce ta aka jawo la'asar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jinkirta magariba, bai yi ta ba sai da isha, bayan rana ta faɗi a Arafa, ya fice sai da ya je Muzdalifa. Nan ma maslaha ce, saboda lokacin da rana ta faɗi a filin Arafa, to buƙata Arafa ta ƙare. Da zarar rana ta faɗi, to buƙatar Arafa ta ƙare, ci gaba da zama a Arafa ba shi da ma'ana. Yanzu kuma Muzdalifa tana kira, domin can kwana za a yi. Idan aka tsaya suku-suku a Arafa, aka ce bari a yi magariba, bari a yi isha a Arafa, to ƙarshe watakila a hanyar tafowa har daren ya ƙare ba a zo Muzdalifan ba. Kuma ana so a zo Muzdalifa ne har a samu damar a kwanta a yi bacci, saboda baccin Muzdalifan ma sunna ce. Don haka me ya kamata shine da zarar rana ta faɗi, kar ma a tsaya yin sallah, a harraka, a harraka. In an je Muzdalifa an ci tafiyar, an cinye ta, to idan an je Muzdalifa sai ya zama ba abin da yake gaban Alhaji sai sallar magariba da isha a lokacin isha. In an kammala, inda abin da zai sa a bakin salati ya sa a bakin salati, ba hira, ba zikiri, ba ƙiyamun laili, sai bacci. Sai kwanta ya bacci, wannan baccin ma ibada. To kun ga maslaha ce ta sa aka tura sallar magariba ta kai isha. To haka duk wanda zai haɗa salloli guda biyu ya dinga la'akari da maslaha yayin haɗa su. Akwai wani jam'i kuma da Malikiya suke ce masa jam'u suri. E, jam'i ne a zahiri, amma a hakika ba jam'i ba ne. Tunda sun yi tarayyar lokaci. Sallar azahar da sallar la'asar suna haɗuwa a wani lokaci, lokacin da azahar ɗin take ƙarewa, take fita, la'asar take shiga, to babu wani lokaci a tsakaninsu wanda ya raba su. Sun haɗu a wannan lokacin, ta yanda inda za ka yi azahar a wannan lokacin ka yi ta akan lokacinta, inda za ka yi la'asar a wannan lokacin ka yi ta akan lokacinta. To wannan lokacin shine alƙadarul mushtarak, gwargwadon lokacin da ya haɗa su.
Kuma wannan lokacin suka ce bai wuce gwargwadon yin ɗayarsu ba. To a wannan lokacin Malikiya suka ce idan mutum zai iya ya yi dabara kiyaye wannan lokacin, ya yi su a irin wannan lokacin ta yadda zai yi azahar a ƙarshen lokacin yana idatta sai ya yi la'asar a farkon lokacinta. Gashi a zahiri ya haɗa saloli biyu, amma a hakika kowace ya yi ta akan lokacinta ne. Wannan shine jam'u suri, amma yana da wahala. Allahu alam. Yana cewa sannan kuma ƙasar limit ɗinta kwana nawa ne? Kwanakin matafiyi shine limit ɗinta. Kwanakin matafiyi. Baka ji ba kwanakin baya wani yake cewa ya samu kansa a wani waje da ba a sallar jami'a masallaci, babu masallaci da za a yi sallah, kuma ba hali mutane su taru su yi sallah, sai dai mutum ya yi ta a ɗaki. Ya ce zai iya kasaru, na ce kasaru kai, me zai hana ya kasaru? Ai tabbas ba garinsu ba ne kenan, tabbas yana cikin zaman zillimi, ko kwana nawa zai, wannan ba garinsu ba ne kuma ba garin zama ba ne ba, da haka shi matafi ne. Da haka kwanakin matafiyi su ne ake musu kasaru, ba kwanakin zama ba. Daga nan cikin garin Azare ya ce zuwa wani ƙarancin tafiya zai yi wa kasaru, zuwa wani gari. Daga Azare zuwa wani gari, in an je gidanka an tambaya za a ce ya yi tafiya. Eh, ba za a ce ya je anguwa ba, za a ce ya yi tafiya, to sai kai kasaru. Allahu alam. Allah ramma mu koma faɗin Allah madaukakin sarki, kulli ibadiyal ladina amanu yuqimus salata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Ubangiji ta'ala ya ce kulli ibadiyal ladina amanu yuqimus salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilal. Kace da bayina waɗanda suka yi imani su tsayar da sallah kuma su ciyar daga abin da muka arzuta su da shi a sirrance da kuma a bayyane, min qabli an ya'tiya yawmun, tun gabanin wani yini ya zo, la bai'un fihi wala khilalun, yinin da babu ciniki a cikinsa kuma babu abota. Wannan aya jiya mun yi karatu a cikinta, sai abin da ya rage mana wannan tokaciya da Allah subhanahu wata'ala yake yi, cewa mummunai su tsayar da sallah kuma su ciyar daga dukiyoyinsu kafin wani yini. Wannan yinin yana nufin yinin alkiyama. Yana nufin yinin alkiyama. Wannan yini la bai'un fihi wala khilal. Babu ciniki a wannan yini kuma babu abota. Ka iya tambaya ka ce, to mecece hikimar ambaton ciniki ko abota kuma a siffanta wannan yini da shi? Sai a ce maka, ai dama hanyoyin gata ko dai saya ne a saya maka ko ka saya, ko kuma alfarma ko ceto. A lahira babu ciniki balle ka saya. Ka san duniya, ka iya cewa kaso mai yawa na abun duniya idan kana da kuɗi ka huce haushinsa. Kaso mai yawa na abun duniya kaɗan ne daga abun duniya wadda ya fi ƙarfin mai kuɗi. Akwai abubuwa da suka fi ƙarfin mai kuɗi daga abun duniya. Saboda duk kuɗinka in ba mulki a hannunka kana ji kana gani wani abun ya fi ƙarfinka. Fili ma sai ka saya a revoking. Kuma ba tumun kuɗin da zaka bayar ka mallake shi. Haka kawai sai a ce an tashe ka. Ko a kawo greda ta rushe gidanka bayan ka gama kyankyara shi, a ce ka karya doka. Kuma da za ka biya fantaɓa sama a ce ba na sayarwa ba ne, hanya ne. Saboda siyasa, saboda mulki, ce hanya ce.
Da haka akwai abin da kuɗi ba sa saya, wanda ya haɗa kuɗi da mulki, to shi ya huce haushin duniya. Wanda yake da mulki ba kuɗi, ayya, zai ga ana yi, sai tumun rawani da iko, amma babu kuɗi. Wanda yake da kuɗi ba mulki, to shi ma wasu abubuwa za su gagare shi. Amma dai wanda yake da kuɗi ba mulki, ya fi wanda yake da mulki babu kuɗi samun dama a duniya. Kun gaskata ni? To a lahira zancen ba haka yake ba. Kayan sayarwa. A lahira ba kayan sayarwa. Tanadinka daga duniya ne, in ka tafi da shi a can, ya yi maka amfani, in baka tafi da shi ba a can, to in akwai halin da za ka tura wata dukiya ta tafi lahira ta jira ka, domin ka je kai ciniki a can, in kana da wannan halin, kuma ka yi ƙoƙari ka tura ɗin ka aika aka je aka yi fakin tireloli na daloli, saboda za ka yi ciniki ranar lahira, ko ka samu damar yin hakan ɗin, Allah Maɗaukakin sarki ce ba a yi. Ba a yi. Innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min adhabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhum wa lahum adhabun alim. Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗanda suka kafirce, da a ce suna da dukkan abin da ke ban ƙasa gaba ɗaya, duk kayan alatu da arziki da kuɗi da yake ban ƙasa a ce mallakinsu ne, sun samu dama sun aika lahira, liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyama, domin su fanshi azabar ranar alkiyama su biya kar ai musu azaba. Allah ya ce ma tuqbila minhu, ba za a karɓa ba, ba za a karɓa ba. Don haka Allah yake kashe di, kar ka ce ba a gaya maka ba, ranar alkiyama ba kayan sayarwa, aljanna ba ta sayarwa bace ba, ceto ba na sayarwa ba ne ba, alfarmar da ke wajen Allah ba ta sayarwa bace ba, rahamar Allah ba ta sayarwa bace ba, inuwar Allah ba ta sayarwa bace ba. Ko ka je da aiki ko ka yi asara. Da haka ranar babu ciniki, la bai'un fihi. To kaga a nan duniya ne zaka saya, ka tsayar da sallah kuma ka sa dukiyarka ka saya. Ai Allah madaukakin sarki ya ce ya saya. Don haka da dukiyarka zaka iya sawa. Inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Idan ka karɓi wannan kira a nan gidan duniya, ka miƙa, kun yi ciniki da Allah, ka shiga wannan kasuwancin da Allah ya ce yarjuna tijaratan lan tabur, ka shiga wannan kasuwanci kana da shaya, to ranar lahira da lada ake mu'amala. Zaka ga ruwan lada, kuma Allah zai baka, zai ƙara maka, zai dada maka. Lilladina ahsanul husna wa ziyada. Allah ce waɗanda suka kyautata suna da sakamako na kyautata, kuma Allah zai ƙara musu. Hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Allah ce ai kyautatawa bata da wani sakamako sai kyautatawa. Da haka Allah ya ɗaukan makansa zai kyautata, amma ai aiki. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wa shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Magana ce ta aiki. La bai'un fihi. Wannan yinin babu ciniki balle ka saya. Wala khilal, sannan haka babu abota. Babu abota. Ai nan gidan duniya yana daga cikin gata ta rayuwar duniya jama'a. Mutum a ce yana da connection, yana da relationship. Kai ɗin nan ka je bariki kun saba da mutane, ka yi makaranta, ka haɗu da mutane kala-kala. Abokanka 'yan primary sun samu madafan iko, abokanka 'yan sakandare sun samu madafan iko, abokanka waɗanda kuka yi jami'a tare sun zama hamshakan 'yan kasuwa, su suke juya tattalin arzikin ƙasa.
Da haka kana iya kiran Dangote, ku yi waya da shi, ka kira wane, ka kira wane, ka kira wane cikin hamshakan masu kuɗi. Kana da alaƙa da kowa, ka kira Tinubu, ka kira Ƙaura, ka kira kaza, ku yi waya, ɗan ajinku ne, kun yi hulɗa tare, kana da alaƙat, kun haɗu a gari kaza, kun haɗu a taro kaza, kun saba da wane, kun san wannan abin da kuke ganin sa yana da matuƙar muhimmanci, yana kuma ci a duniya. A duniya ba? Yana ci mana. Yana ci. Shi yasa alaƙa take da matuƙar muhimmanci. Shi yasa bai gane ba wanda ya zauna a gida. Me a gida ko an banda kuttu? Duk wanda ya zauna a gida, Bahaushe yayi gaskiya ya ce ido wa kare na, ya ce wanda nake gani kullum. Zaman gida ba, a nan aka haife ka, a nan ka tashi, a nan ka gara taya, kai gare-gare, kai karan tsallake, kai wasan doki, kai tashe, kuma ka girma a cikinsu, kuma kana baka tunanin ka je ko'ina, kuma har kana cewa kai baka sha'awar abin da zai fidda kai a garin nan. Kenan kana sha'awar abin da zai zaunar da kai, kuma shine wannan famar da kake, shi ya zaunar da kai. In kana da abin yi, in kana da harkoki, zaman ba zai yiwu ba. Zaman ba zai yiwu mana. Duk wanda kaga yana zaune a gindin bishiya ko a tabarma, baranda, a ina, ya canza wannan baranda, ya canza wannan inuwa, ya canza, ba harka ne. Ba harka. Idan harka tana garawa, zama ba nasa ba ne malam. To waɗannan alaƙoƙin suna da matuƙar muhimmanci. Haka kawai wani zai maka goma ta arziki. Sai ya ma dalili, sai ya ma sila. Yau ma a ƙasa ma irin ta Najeriya, ka san babu ƙasa wadda connection yake tasiri kamar Najeriya, ni dai a sani na. Connection kamar Najeriya mala. A daren nan sai a maka miliyan 100. Allah, saboda ka san wani. Daren wani abokinka ne kawai samu wata kwana. Sai ya kira ka ya ce ka zo. Sai Najeriya mala. Kuɗin banza da wofi. Sai a raba su kawai. Da an rubuta sunanka shikenan. Ka shiga ciki. Wallahi wani ya taɓa ban labari ya ce, malam lokacin da ake hidimar kaza, hidimar subsidy. Ya ce haba malam. Ya ce malam an yi samuwa. Ya ce musamman lokacin Jonathan. Ya ce malam an samu kuɗi a subsidy. In ana ƙaunarka sunanka ma za a rubuta. A ce kai ma kana da kaya. Idan abin ya fito kawai sai a raba da kai. A ce 250 ta fito. Kai miliyan ba dubu ba. Connection kenan. To, a nan a duniya, connection da relationship yana tasiri sosai. Ba ma ya Najeriya a duniyar ma. Kana ɗan ƙaramin ɗan kasuwa idan aka buɗa maka daga Abuja, shikenan sai ka sha kwana. Ana buɗa maka shikenan sai a ma lasi, sai a ma kaza shikenan sai ka ta jan kaya. Kana ƙaramin ma'aikaci idan aka kira ka aka baka wani appointment shikenan duk danginku sun tsallake da wannan takardar. Danginku duk sun tsallake shikenan an wuce wajen. Kullum ai ta baka kuɗi sai a ƙasar nan. To alaƙa. To kun ga irin wannan tasirin? To a yi a duniya, lahira ba a yi. Shine karatun namu. Kar a ɗauka cewa mun shiga mun shagala da maganar. Abin da nake so na kai mu zuwa gare shi shine bayan kun gama fahimtar hakan ɗin, to ku sani a lahira ba a yi. Shine abin da Allah yake gaya mana. A lahira ba a yi, ba zancen na san wane, ai wane abokina ne.
Ai da wani muke itikafi, ai da wani muke zama a wajen tafsiri. A in baka yi dan Allah ba, ba a rubuta maka ba. Ba abin da zai iya maka. Ka yi dan Allah, ka yi dan Allah. To in Allah Maɗaukakin sarki ya taimake ka aikinka, to sai ya kai ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man batta'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabu. Duk wanda aikinsa bai kai shi ba, to fa dangantakarsa, connection ɗinsa ba zai kai shi ba. A lahira ba, a aiki ne. Da haka, dama ko kuɗi ne ko connection, dalili, sila, to a lahira babu sila. Cikin suratul Baqara, Allah madaukakin sarki ya ƙara da guda ɗaya. Da ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Allah ya ce, ya ku mummunai, ku ciyar daga abin da muka arzuta ku da shi tun kafin wani yini ya zo, la bai'un fihi, ba cinikayya a wannan yini, balle ka lale kuɗi ka saya. A ranar aljanna ba ta sayarwa ba ce, yanzu dai tana doron kasuwa, za ka iya ka nema, amma a ranar aljanna ta bar doron kasuwa. Wala khulla, sannan babu wani aboki wanda zai maka hanya ka je kai ya baka, me ake ce masa, dan compliment card ko? To ba wanda zaka je ya baka note ko compliment card ka je ka miƙa wa masu ɗin aljanna ka wuce, ba a yi. Wala shafa'a, sannan babu ceto, shine na uku. Ceto kuma ba magana abota bace, ba magana alaka bace, magana ce ta wani wanda ya isa shi kuma ya je shi yayi magiya ya roki alfarma a maka. Babu ceto sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara, shine abun korewa ana. Babu ceto sai wanda Allah ya tsara. Ceton da Allah bai tsara ba, wanda kuka tsaro kayanku, kuka shiryo kayanku, kuka naɗa wasu kuka ce su ne masu yi, Alƙur'ani ya yi kansilin ɗinsa, babu shi. Don haka ku nutsu, kar ku ɓata kanku lokaci. Duk wanda ya shirya wa kansa wani ceto ko wasu dabaru ko wata mafita ranar alkiyama, Allah yana sanar masa babu. Ceton da Allah ya tsara wanda za a yi, mun sha karanta shi a cikin Alkur'ani da hadisai. Shi ya tabbata, akwai ceto wanda Allah zai ba annabawa da salihan bayi da littafinsa Alkur'ani da mala'iku za su yi ceto dukka a bisa tsarin da Allah ya tsara, wanda shi mai ceton sai an naɗa shi ya yi ceton, sai an ba shi izini ya yi ceton, kuma sai an ba shi list na waɗanda zai ceta. Shi ne ceton da Allah zai hore a yi shi ranar alkiyama, ba wanda aka tsaro daga duniya ba. An gane ko? Don haka, mu fahimta kenan hanyoyin gata, hanyoyin samun biyan buƙata irin na duniya an toshe su ranar gobe kiyama. Babu ciniki, babu alaƙa, babu ceto. Idan mutum ya san wannan, to ya tsaya ya yi aiki. Sannan wannan matsalar za ta iya samun mutum idan bai yi aiki ba tun lokacin da zai mutu. Kar mu ɗauka cewa sai ka tashi kiyama ne sannan ka gamu da wannan matsalar. A'a, idan mutum bai yi aiki ba tun lokacin mutuwa za a gwada masa akwai matsala. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ya ce ku ciyar daga abin da muka arzuta ku da shi min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, tun gabanin mutuwa ta zakke wa ɗayanku. Idan ya ga mutuwa gadan-gadan, fa ya kula sai ya ce rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ya Ubangiji Ina ma me yasa ba za ka yi mun jinkiri ka ƙara mun wani lokaci nan kusa ba, ba da yawa ba, fa as-saddaqa, zan je na yi sadaka, wa akun minas salihin, kuma na gyara ayyukana. Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Durai da ajalinta ya riga ya zo, to Allah ya ɗaukan makansa ba zai mata jinkiri ba. Sa'atan daidai da kiftawa da bismillah ba za a canza ba. Lokaci ya riga yayi. Don haka mu riga mu sani cewa ranar alkiyama aiki ne, aiki ne yake tasiri, shi ake dubawa. Ba za a duba kuɗinka ba, ba za a duba kyan fiskarka ba, ba za a duba yawan danginka ko yawan haularka ba, ba za a duba connection ɗinka ba, ba za a duba waɗansu manya naka ba. Ayyukanka ne, kowa aikinsa shi zai kai shi. Allah ta'ala ka taimake mu, ka ba mu ikon ayyuka karɓaɓɓu, ka ba mu ikon ayyuka da za su yi mana amfani a gaban kara da gobe kiyama. Sai Allah ya ce
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. الله يتي Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Allah wannan wanda ya halicci sammai da ƙasai, wa anzala minas sama'i ma'a, ya saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, ya fitar da dangin itatuwa da wannan ruwa a matsayin a halin arziki a gare ku. Wa sakhkhara lakumul fulka, ya kuma hore muku jirgin ruwa, litajriya fil bahri bi amrihi, domin ya gudana a cikin kogi da umarninsa. Wa sakhkhara lakumul laila wan nahar wa sakhkhara lakumul anhar, sannan kuma Allah ya hore muku koramai. Wa sakhkhara lakumush shamsa wal qamara da'ibaini, Allah shi ya hore muku rana, ƙwallon rana da ƙwallon wata, da'ibaini, wanda suke tafiya akai-akai. Wa sakhkhara lakumul laila wan nahar, kuma shi ya hore muku dare, ya hore muku yini. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, tare da haka ya baku daga dukkan abun da kuka roƙe shi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kai inda za ku yi ƙoƙarin kididdige ni'imomin Allah ba za ku kirge yawan su ba. Innal insana la zalumun kafar, lalle mutum yana da yawan zalunci kuma mai yawan kafirci. Allah subhanahu wataala ya irga mana daga ni'imomin da yayi wa bayinsa, wanda duka waɗannan ni'imomin ba musu. Idan aka ce iya wannan tarjamar da muka yi za mu bar shi a haka, ba mai cewa bai gane ba, kuma ba mai yin musu, kuma ba wanda yake da ja. Gaskiya ne, babu ja, babu musu, kuma an gane an fahimta. Me yasa Allah madaukakin sarki yakan goranta mana ni'imominsa a kanmu? Saboda shi Allah gori a hakkinsa, gori a hakkinsa ja'izi ne. Shi Allah ya halatta ya gori, ya goranta muku, ya kuma ya goranta muku, ya kuma ya goranta muku.
Saboda kayansa ne, da ku da ni'imominku duk kayansa. Abin da ya sa gori bai cancanci wani ba in ba Allah ba, saboda babu wanda yake da shi, ba wanda yake da cikakkiyar mallaka, babu wanda yake da cikakken samu. Duk wanda kaga ba Allah ba, to samunsa na wucin gadi, bai wanda yake tare da ita ta wucin gadi ce. Kuma sannan idan ya ɗauka ya amfanar da abin da yake da shi, wannan amfanarwa ma ni'ima ce daga Allah. Da haka maimakon Allah yana bin sa bashin ya gode masa, kuma shi sai ya gori a wani, tiyaye cancanci ya gori, bai cancanci shi ya gori ba, amma shi Allah ba wanda ya bashi ya bayar. Allah ba wanda ya taimake shi. Allah ba wanda ya tsara masa, ba wanda ya taya shi, ba wanda kuma yake da haɗaka da shi a cikin mallaka ko gudanarwa. Don haka shi ya fi kowa cancantar ya gori. Don haka gori a hakkin Allah daidai ne. Allah Maɗaukakin sarki ya jero mana tarin ni'imomi da ya yi mana daga halittar sammai da ƙasai, wanda mun shaji Alƙur'ani yana faɗa, kuma har yau ba a samu wanda ya fito ya ce yana da shaya a sama ko a ƙasa ba. Har yau duk ci gaban zamani da damammaki da ɗan adam ya samu, har yau ba wanda ya taɓa fitowa ya ce yana da gudunmawa a ginin sama ko a ƙasa. Da haka na Allah ne. To Allah shi ya halicce su. Sannan kuma wa anzala minas sama'i ma'an, kuma Allah ya saukar da ruwa daga sama. Allah ya saukar da ruwa daga sama. Shin daga sama ruwa yake ko daga girgije? Daga girgije ne, amma me yasa aka ce sama? Saboda girgijen daga sama yake. Don haka sai aka ambaci saman saboda alaƙa mahalliya. Saboda gurin da girgijen yake shine saman. To idan aka ce daga saman, to ai ruwan duk da daga girgije yake, ai daga saman ya sauko. To girgijen da sama yayi amfani yayi aman ruwan. Da haka idan an ce sama a ilimin balaga an yi daidai, kuma fasaha ce haka. Fasaha ce a ilimin balaga. Allah ya saukar da ruwa daga giragizai waɗanda ya harhaɗa su ƙarƙashin ikonsa. Wa huwa alladhi yusilu riyaha bushran bayna yaday rahmatihi hatta idha aqallat sahaban thiqalan suqnahu ila baladin mayyitin fa anzalna bihi al-ma'a fa akhrajna bihi min kulli thamarat. Allah shi yake harhaɗa giragizai a sama. Idan ya haɗa su da iska da iskokai, sai ya ba da umarni bayan giragizan sun haɗu sun yi nauyi sun zama ruwa, sai Allah ya ba da umarni kuma iska ta kora zuwa yadda ya ga dama. Idan iska ta kora sai ya ba da izini wannan girgizan ya buɗe, in ya buɗe sai ruwan ya zuba a wurin da Allah ya zaɓa. Allah ne yake yin kayansa. Idan ruwan ya sauka Allah ya ce fa akhraja bihi minas samarati, sai Allah ya fitar daga dangin ‘ya'yan itatuwa da tsirrai da shuke-shuke, dangi-dangi daban-daban, dangi-dangi daban-daban. Duk wanda yake duk mai hankali a nan ya san irin dangin kayan amfani da ake samu a ƙasa. Kuma duka mun karanta da ku bara Allah ta'ala ya ce yusqa bima'in wahidin, ruwa ɗaya ne yake shayar da su. Ruwan da ya gero shi ya yi dawa. Ruwan da ya yi shinkafa shi ya yi alkama. Ruwan da ya yi tumatir shi ya yi apple. Shi ɗin ne dai wannan ruwan shi ne, amma kuma Allah ya bambanta amfanin kala-kala daban-daban. Allah ya ce rizqan lakum, a matsayin arziki a gare ku. A matsayin arziki a gare ku. Duba Allah Maɗaukakin sarki ya jingina arzikinmu da ruwan sama. Saboda me? Saboda mu fahimci cewa galibin arzikinmu yana da alaka da ruwa. Allah ya ce huwa alladhi yurikum ayatihi Wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa wa ma yatadhakkaru illa man yunib. Allah shi yake nuna muku ayoyinsa, sannan kuma yake saukar muku arziki daga sama. Kun ga a wannan ayar kama cikin suratul Ghafir sai Allah ya ce arziki yake saukar muku daga sama. Tare da cewa ba ruwan gero ake ba, ba ruwan masara ake ba, ba ruwan shinkafa ake ba, ba ruwan tumatir ake ba, ruwa ne tsantsan ruwa, ma'un tahur shi yake sauka, amma saboda shi yake sabbaba arzikin sai aka jingina, sai aka ambaci ruwan da arziki. Wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa, Allah shi yake saukar muku da arziki daga sama. Ku duba arzikin da ake ɗiba a ƙasa tsakanin ‘ya'yan itatuwa da abin da ake rora a ƙasa da abin da ake tonowa da abin da ake girbewa a dandatse a buge. Ku duba arzikin da ake samuwa. Idan kaka ta yi, ka duba irin tirelolin da ake fita da su. Ka ji ana ce ma jeji kaza an fitar da dubban buhuna, jeji kaza an fitar da dubban buhuna, jeji kaza an fitar da dubban buhuna. In kaka ta yi, duk yadda ake kuka sai ka ji an ɗan yi shiru, arziki ya sauka. Sai ka ji an ɗan yi shiru an nutsu. Da an fara tumu abubuwa sun fara sauƙi, sai ka ji kuka ya ragu. Ya kuke gani idan an ci gaba da rani ba a yi damana ba? Yanzu da Allah in tuna muku yadda aka yi bara in za ku tuna, da ke ɗan adam mai mantuwa ne. Wa ma summiyal insanu illa li nasihi, ba a ce insan ba sai dan mantuwar da mutum yake da ita. Amma in za ku tuna bara, ai an yi ɗaurin minti. To a ce ba a yi ruwa ba, an ci gaba a haka, saba'a sinina da'aba, ya kuke gani? Amma da aka yi ruwa, aka samu arziki, sai ka ji shiru an rage, sai fitina ta ragu, sai masifa ta ragu. To kun ga Allah madaukakin sarki ce arziki ne, kuma ruwan da ya sauka ya fitar da tsirran aka samu, shi fa yana cikin ƙasa ya kwanta. Shi yanzu kuma muke sha, da shi muke amfani, ba halaka yayi ba. Da ya dafa ƙasa ta ba da abinci, sai ya koma sai ya lub a ƙasa, sai kuma a dinga jawo shi kuma ana amfani da shi. Allah ya ce arziki ne don ku yi haka, ba dan shi yana buƙata ba. Inna Allah huwar razzaqu dhul quwwatil matin. Allah mai arziki ne kakkarfa, baya buƙata komai. Wannan yayi ne rizqan lakum, arziki a gare ku. Ka iya tambaya ka ce to waɗannan ni'imomi da Allah yake lissafa me yake nufi da mu? A Bakara baka ji ba ne aka ce fala taj'alu lillahi andada, to kar ku sanya Allah kishiya. Wanda zaka bauta ya maka wannan gatan ne? Ka je kana kaskantar da kanka kana bautawa wani, ya maka wannan gatan? Ya maka mai kama da wannan? To ga wanda ake bautawa mai wannan gatar. Allah ya ce wasakhkhara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amri. Kuma Allah sai ya hore muku jirgin ruwa don ta gudana, jirgin ruwan nan yayi gudu a cikin ruwa, a cikin kogi, bi amrihi, da umarninsa. Ya hore muku jirgin ruwa, su ma ni'ima ce. Amma dubi jirgin ruwa malam, wadda ake wata uku ana lodi, wata uku ana saukewa. Ka gan shi gari guda malam, duk wannan nauyin nasa ɗan adam ne ya yi shi, ɗan adam ne ya ƙera shi. Amma kaga injiniyansa a ƙarƙashinsa da hular kwano, ka gan shi a ƙarƙashinsa kamar tururuwa a jikin giwa, a ƙafar giwa, kuma shi ya ƙera shi. Lokacin da za a hankaɗa jirgin ruwa bayan an ƙera shi a hankaɗa shi ruwa, in ka taɓa gani yadda ake tura shi ruwa, bajewa ake. An gama ƙera shi, za a wana shi, a gangara shi ya faɗa ruwa, ai bajewa ake mana. Saboda ya fi ƙarfinku. Wani abu in ya zarge ka, in ka bi shi, shi ke nan mala. Ko jana'izar ka ba za a yi ba. Kuma ɗan adam ne ya ƙera shi, to horewa ce ta Allah. Kuma sannan a haka yake gudu akan ruwa. Yake gudu akan ruwa. A wani wuri Allah ta'ala ya ce, bima yanfa'un nasa, da amfanin mutane. Ko ka san cewa mafi yawan kayayyakin amfani da ake importing, ake shigo da su ƙasa, Ake shiga da su kowace irin ƙasa ta ruwa ne. Jirgin sama mutane ke ɗauka. Kashi 90 cikin 100 na jigilar jirgin sama mutane ne. Yayin da kashi 90 cikin 100 na jigilar jirgin ruwa kaya ne. Wannan fetur ɗin naku jirgin ruwa ne. In ka ji an shigo da shinkafa ta ruwa ne. In ka ji an shigo da masara ta ruwa ne. In ka ji an shigo da motoci ta ruwa ne. In ka ji an shigo da makamai ta ruwa ne. In ka ji an shigo da kaza ta ruwa ne, da kaza ta ruwa ne. Shi yasa Lagos take da kuɗi. A cuwacuwar da aka shirya kwanan nan hankali ya tashi gudun fanfalaki da kayan amfani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan duk yayi dinku ne, kuma da umarninsa ne. Idan ka ji jirgin ruwa ya yi hatsari mala abin ba daɗi. To amma galibi yana surviving da umarnin Allah da izinin Allah. Wa sakhkhara lakumul anhar, Allah ya ce kuma Allah ya hore muku ƙoramai, koguna. Waɗansu saboda tsabar dama da Allah ya ba su, garuruwansu suna jikin kogi. Ka je ka ga gari malam da kogi a jikin gari, mutanen garin sun maida bayan gari fadama, suna noman rani, suna ɗiban ruwa, gwamnati ta sanya ƙaton pipe ta jawo ruwan ta zarga a cikin gari a samu ruwan famfo a cikin gari. Kai waɗanda suka yi nisa da amfani da kogi, sai ka ga suna yin gada a cikin kogi. Gada da ta tashi daga ƙasar Saudiya ta tafi Bahrain, mai kilomita 25 da ake ce mata gadar Sarki Fahad. Malam iya kallon ka gada ce kuma a cikin ruwa, cikin kogi. Wannan ruwan Allah ya riƙe shi bai yi ambaliya ya karya gadar ba. Masu bi ta kan wannan gadar su je Bahrain ko su zo Saudiya, ruwa bai hautsuna ya haukace ya rafto su ya faɗa su cikin ruwan ba. Ruwan bai ambaliya ya shigo garin da yake maƙwabtaka da shi ba. Wai saboda tsabar ƙwarewa da iyawa, wai turawa yanzu har zuwa suke su je su wurin tashin jirgi a cikin ruwa. Kwalta ce da jirgi zai tashi a kan ruwa. Idan ta ƙare ruwa ne, shi kuma sai ta ƙara ya tashi. Don tsabar iko. Sai ta ƙara sai ya cira. Sannan direba mai sauka idan ya zo sai ya zo shi bakin kwaltar, kamar zai shafi ruwa, a nan dandabalin kwaltar a nan zai ɗora ƙafar jirgin sannan ya haura ya wuce mala. To da tsabar iko da Allah ta'ala ya ba su. Amma wannan ruwan yana nan a haka bai haukace ba. Wannan ruwan Allah ya riƙe shi idan ya ga dama ya yi ambaliya. Ku tuna Maiduguri. Bana da Allah Maɗaukakin sarki ya saki ruwa a Maiduguri me ya faru? An sha wahala, an rasa rayuka, an rasa dukiya, an shiga masifa ba ‘yar kaɗan ba, an ga annoba, Allah ya mai da alheri. Matattunsu Allah ya gafarta musu, Allah ya kai su. Dukiya da aka rasa Allah ya mayar gurbi. To amma Allah yana nuna muku cewa idan Allah ya ga dama in ya saki ruwa ba za ku iya da shi ba. In ya saki ruwa ba za ku iya da shi ba. Kuma ruwan ana cewa ya shekara 30 a haka a riƙe. Da Allah ya ga damar ya sake shi da ya ɗan sake kaɗan sai da ƙasar nan ta amsa baki ɗaya. To wannan fa ni'ima ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Muna roƙon Allah ka ƙara mana daga ni'imarka. Lokaci ba zai ba mu dama mu ci gaba, muna roƙon Allah ta'ala ya sa mana albarka cikin abin da muka ambata, ya tara mu cikin ladan abin da muka faɗa daidai, abin da muka yi kuskure Allah ka gafarta mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وأنا معهم بعفوك وكرمك وجودك ويا أجود الأجودين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.